Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Cibiyar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya da ke ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan tsaro ta ci gaba da zaman yi wa 'yan ƙungiyar Boko Haram shari'a, waɗanda akasarinsu sun shafe shekaru a tsare ba tare da an gurfanar da su ba. Bayanai sun ce a tsakanin shekarar 2017 zuwa 2024 mai shirin karewa, mutane 742 aka yanke wa hukunci, yayin da kotu ta wanke 888, sai kuma mutane 92 da aka ɗage shari'arsu. Zakar Mijin Yawa, babban darakta mai kula da sashen doka na ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan tsaro, ya yi wa wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ƙarin bayani.
Minista na shari'a da kuma mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da suka zo suka tarar da cewa waɗannan cases ɗin sun daɗe ba a yi komai a kai ba, sai suka dage. Yanzu kusan wata 8 zuwa 9 a yaushe ana tara lauyoyi da za su ma kare su kansu waɗannan mutanen. So trial ɗin ne ake yi, musamman a ce mutanen Boko Haram. So yawancin su za ka ga sun ansa. Dama a dokan Najeriya ka kasance ma kana cikin kungiyan shi kan shi laifi ne. Wasu kuma a da muka gani, wasu sun yi kisa, wasu sun kai attack. To irin mutanen nan ne aka gurfanar da su gaban kotu, kuma alhamdulillah yanzu waɗanda aka ci zalunsu kaga sun fara samun adalci. Sabon tsari da ya zo shine a komeye da za a yi a tabbatar an kare haƙƙin ɗan adam. To shi kanshi ɗan Boko Haram ɗan adam ne, kuma ana ba shi dama a gurfar da shi gaban kotu. In an ga shaidu sun cancanta, a yanke mai hukunci, wanda in shaidu ba su cancanta ba kuma za a ƙyale shi ya tafi.
Kalaman Zakari Mijin Yawa, babban darakta mai kula da sashen doka na ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro a Najeriya. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya, NCDC, ta ce jimillar mutum 190 cutar lasa da bera ke yaɗawa ta hallaka a sassan ƙasar cikin shekarar da muke bankwana da ita ta 2024. Sanar da hukumar ta fitar ta ce an samu jimillar mutum 1,154 da suka harbu da cutar a tsawon watannin shekarar na ta 2024. Kotu a Belgium ta ɗage zaman sauraron shari'ar Rokia Traore, fitacciyar mawaƙiyar Mali mai zama a ƙasar, zuwa nan da ranar 8 ga watan Janairu dangane da ɗaukaka ƙarar da ta yi kan hukuncin zaman yari na shekaru 2 da aka zartas a kanta game da takaddamar 'yarsu mai shekaru 9 tsakaninta da mai gidanta ɗan ƙasar ta Belgium. Tun farko mahukuntan Italiya ne suka kame Rokia mai shekaru 50 tare da tiso ƙeyarta zuwa Brussels lokacin da take ƙoƙarin guduwa da 'yar tata bayan hukuncin kotu da ya mallaka ragamar kula da yarinyar a hannun tsohon mijinta. Hukumomi a ƙasar Kamar sun kammala wani shiri da zai baiwa babban mayaƙan Boko Haram wato damar shiga cikin jama'a domin ci gaba da rayuwa kamar kowa. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoton.
Tun a shekarar 2018 ne hukumomin ƙasar Kamaru suka kafa wasu sansanonin gyara tarbiyyar tubabbin mayaƙan Boko Haram a ƙasar. Gwamnatin Kamaru ta shirya wuraren gyaran tarbiyyar a yankunan Meri da Mora, kuma sama da mutum 3,000 ne ke samun horo da koyon sana'a cikin wuraren da aka ware domin tubabbin mayaƙan. Hukumomin sun ce za a saki mutum 600 a matsayin kasan farko daga cikin mutum 3,000 domin su koma rayuwa kamar kowa tsakanin iyalansu da sauran al'umma. Wani tsohon ɗan ƙungiyar Boko Haram da ya miƙa wuya tun a shekarun baya ya ce a yanzu a shirye yake domin ya koma cikin iyalansa ya ci gaba da rayuwa cikin salama. Hukumomin ƙasar sun ce za su sanya ido sosai domin tabbatar da ganin shirin na gyara musu halayya ya samu nasara. Shugaban da ke kula da shirin a yankin arewacin Kamaru, Umar Chichar, ya ce idan ba a yafewa mayaƙan da suka aje makamansu ba, to ba za a cimma burin da shugaban ƙasar ke da shi ba na tabbatar da zaman lafiya.
Tan gaishe da na Madobi.
Kalman mutanen da suka mutu a ƙaƙƙarfar guguwar Chido can a Mozambique ya ƙaru zuwa mutum 120, adadin da hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar ke cewa ka iya ƙaruwa sakamakon yadda gine-gine ya birne mutane da dama, wasu kuma suka ɓace ba tare da sanin inda suke ba. Hukumar ta ce guguwar ta fi ɓarna a yankin Cabo Delgado, sai kuma yankuna masu tsaunuka da bakin ruwa. Wannan na zuwa a daidai lokacin da kotun ƙoli ta tabbatar da nasarar jam'iyya mai mulki ta Frelimo a zaɓen ƙasar, lamarin da ke sanya fargabar yiwuwar tsanantar zanga-zangar da ake fuskanta. Dakarun RSF a Sudan sun sake ƙwace iko da arewacin yankin Darfur watanni kalilan bayan sojin ƙasar sun karɓe ragamarsa, a wani yanayi da a baya aka yi tunanin lafawar yaƙin, daidai lokacin da gwamnatin ta Sudan ke zargin wasu ƙasashen Larabawa da taimakon mayaƙan na RSF ta hanyar ba su makamai da kayayyakin buƙata. An ci gaba da gwabza wani yaƙi tsakanin dakarun sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan 'yan tawayen M23 a Liberia na tsakiyar arewacin Congo, baya da tattaunawar sulhu tsakanin ƙasar da makwabciyarta Rwanda ta kawo ƙarshe, wadda ake zargi da taimakawa mayaƙan. M23 suna ci gaba da ƙwace yankuna da dama a yankin, ko da yake sojin na Congo na samun goyon bayan ƙasashen makwabta a yaƙin. Ma'aikatar harkokin wajen Masar ta bayyana cewa ƙasar za ta ci gaba da aikin wanzar da zaman lafiya a Somalia ƙarƙashin dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar Tarayyar Afirka don taimakawa ƙasar a yaƙin da take da mayaƙan Al-Shabaab. Ministan harkokin wajen Masar Badr Abdelatty, yayin wani taron manema labarai da takwaransa na Somalia Ahmed Ma'alim Fiki a birnin Alkahira, ya ce Masar za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin Somalia na cikin walwala a wani yanayi da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara ƙarfi. Prime Minister Francois Bayrou na Faransa ya gabatar da majalisar ministocinsa a yammacin jiya Litinin, wanda zai ba shi damar tafiyar da sabuwar gwamnatinsa. Majalisar da ta ƙunshi kusoshin gwamnati da kuma sanannun fuskoki a fadar Elysee, ciki kuwa har da tsaffin Prime Minister biyu, wato Elisabeth Borne da kuma Manuel Valls. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoton.
Fadar Elysee ta jinkirta sanar da sunayen sabbin ministocin ne har zuwa yammacin jiya Litinin, sanadiyar zaman makokin da ake yi na girmama waɗanda ibtila'in guguwar Chido ta ritsa da su a tsibirin Mayotte. An dai zaɓi tsohuwar Firaministan Faransa Elisabeth Borne a matsayin ministan ilimi, yayin da Gerald Darmanin, wanda ya riƙe muƙamin ministan cikin gida tsakanin watan Yulin shekarar 2020 zuwa Satumban 2024 ɗin nan ƙarƙashin jagorancin firaministoci uku, ya samu muƙamin ministan shari'a a ƙasar ta Faransa. A nan kuwa Bruno Retailleau, wani mai tsatsauran ra'ayi da ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalar kwararar bakin haure ba bisa ƙa'ida ba, ya ci gaba da riƙe muƙaminsa a matsayin ministan cikin gida. Ita kuwa Rachida Dati ta ci gaba da kasancewa ministan raya al'adun Faransa. Haka ma Jean-Noel Barrot da Sebastien Lecornu sun ci gaba da riƙe muƙaminsu na jagorantar harkokin wajen ƙasar da ma'aikatar tsaron Faransa.
Shugaba mai barin gado na Amurka Joe Biden ya sassauta hukuncin wasu, wato wasu fursunoni 37 daga cikin 40 da ke fuskantar hukuncin kisa a ƙasar zuwa ɗaurin rai da rai, ƙarƙashin afuwar da shugaban ke yi gabanin barin mulki a wata mai kamawa. Bayanai sun ce matakin na da nasaba da ƙorafe-ƙorafen da shugaban yake fuskanta daga ƙungiyoyi masu adawa da aiwatar da hukuncin kisa, wanda ke fatan sauya hukuncin zuwa ɗaurin rai da rai. Saudi Arabia ta gargaɗi Jamus game da haɗarin da ke tattare da maharin kasuwar Kirsimeti ɗan asalin Riyadh da ya halaka mutane biyar a shekaran jiya, inda ta nemi miƙa mata shi don fuskantar tsatsauran hukunci a cikin gida, kasancewarsa wanda take nema ruwa a jallo sakamakon tarin laifukan da ya aikata gabanin tserewa Berlin shekaru 5 da suka gabata. Ƙungiyar agaji ta Oxfam ta ce daga watan Oktoba kawo yanzu manyan motocin dakon kaya 12 ne kaɗai na abinci da ruwan sha Isra'ila ta sahale suka iya shiga yankin Gaza, duk da tsananin buƙatar abinci da ruwan sha da kuma magunguna da al'ummar wannan yanki ke yi, batun da kai tsaye ƙungiyar ke bayyanawa da amfani da salon yunwatarwa don azabtar da miliyoyin fararen hular da ke rayuwa a.